أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة وسلاما دائمة بدوام ملك الله. Tsira da amincin Allah tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan dandali mai daraja, dandali mai albarka. Kogin asiri ne wannan, kogin asiri ne wanda babu irinsa. Mashaya ce kuma kogi ne na dukkan al'umman duniya waɗanda suke bibiyan mu a canar-canar ɗinmu masu albarka. ‘Yan uwa, ko ba mu ce komai ba, masu bibiyan mu kun san wannan gida fa mashahurin gida ne. Kun san wannan gida ba ƙaramin gida ba ne game da fito da abubuwan da suka shafi taimakon al'umma na kai da kai. Ƙwarai da gaske. Wannan gida mai albarka ya shahara wajen fito wa ‘yan uwa da hanyoyin da mutum in yana cikin matsala zai bi hanyoyin a matsalolin nashi su warware albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka muna ƙara ba wa ‘yan uwa mu haƙuri, ganin kwana biyu mun yi shiru kamar ba ma nan. Yanayin uzururruka ne na irin yanayi ne na ayyukoki da dama. To alhamdulillah, alhamdulillah, a yau ga mu ɗauke da wani sirri na sa'a ma dole. Sirri ne wanda ya fito daga mutanen Yamal. Kun san su ne masu mashahuran sirrika, wanda sirrika ne wanda ba irin na ƙasashen ko'ina ba ne, kuma ba na irin kowane irin malamai ba ne. Sirri ne wanda muke bibiyan manya-manyan malamai masu girma, masu daraja a irin duniya, suke sanar da mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muke musu biyayya. To a yau dai gashi wannan sirrin mu mai Allah ya azurta mu da shi, ya zo hannun mu, sirri mai albarka. Sirri ne mai matuƙar muhimmanci a kan rayuwar al'umma. Ina mutumin da kake so ya maka abu ya ƙi maka, kuma ina mutumin da kuka yi alƙawari da shi akan za ku gabatar da wani babban muhimmin lamari ya ƙi. To alhamdulillah, wannan sirrin za a aikata masa, za a sa shi abin dole albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne na ɗauranin ɗauranin aɗa aɗa kamar sirri ne na ɗauranin ɗauranin. Kawai sunan sirrin ɗauranin ɗauranin, yadda kuka ga an sa wannan suna a ciki haka, to ba sunan wannan da aka sa a ciki ba, kai naka za ka sa daban, wanda kake so Allah ya ɗora ka akan shi, to sunan shi za ka sa daban. Da zaran ka sa sunan shi kawai sai ka kama jan sirrin. Ɗauranin ɗauranin 12,000 ake yi tsawon kwana 3. Yau kai 12,000, gobe kai 12,000, jibi kai 12,000, akan allon ƙarfe ake ɗaura shi. To duk wanda kai wannan sirrin, wallahi sai yayi abin da baka kake so. Amma ƙa'idan aikin kullum ana neman shekararren zakara ne a yanka. Kullum za ka nemi shekararren zakara wanda ka tabbatar ya shekara, to shi za ka yanka. To bi iznillahi, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka ga abin mamaki, za ka yi wa Allah godiya. Da zaran ka gama aikin kawai za ka yi fatiha kawai a tunkari wannan mutumin da ake so yi wannan abun dole, dolensa sai ya yi da izinin Allah. Magana ɗaya za a yi masa, alfarma Annabi sai ya yi. Ko ya muku alƙawari ko kuma ya muku a take a lokacin. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa ‘yan uwa, a ci gaba da bibiyan mu wannan gida mai albarka. A yau mun gabatar da manya-manyan sirrika, ba mu yi magana a rinƙa yin bincike ba. To ‘yan uwa, inda sabo ai kun saba. To Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Yana da kyau dai a rinƙa yin bincike akan harkoki, akan abubuwa kafin a gabatar da sirri. Wala Allah kana so ne maka wani abun, wato jifa ne watakila a jikinka. To kaga dole za ka sa malamai su ta addu'a, su ta kashe kai, ta kashe kuɗi, aikin ya ƙi yiwuwa. To don haka ‘yan uwa, sai an bi matakai matakai da dama tukunna za a cimma nasara. Allah Ubangiji dai ya ba mu nasara saboda Annabi, Ya sa mu dace, ya haɗa mu a cikin manya-manyan abubuwa masu albarka. Kuma Ubangiji ya ƙara ba mu juriyan addu'a da haƙuri, saboda duniyan ta zama sai da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.